النبي الكريم. Mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano kuma ɗan masanin Kwankwasiya, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, mai girma kakakin majalisar jiha, Honorable Ismail Falgore, da mai girma wakilin shugaban jam'iyya ta NNPP na ƙasa baki ɗaya, da mai girma shugaban jam'iyya na jiha, masu girma 'yan majalisar tarayya da 'yan majalisar jiha, musamman ɗan majalisa na Kura Garin Malam wanda a domin sa muka taru a wannan guri, Honorable Zakar Yawo, mai girma sakataren gwamnatin jiha, kwamishinoni, masu ba da shawara, shugabannin hukumomin gwamnati, ‘yan uwa, mutanen ƙaramar hukumar Garin Malam, mazanku da mata, kuma musamman matasa da 'yan jaridu, jami'an tsaro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. NNPP, NNPP, sabuwar Najeriya, sabuwar Najeriya, Kwankwasiya, Kwankwasiya. Allah ya ƙara mana aminci abin da muke ciki a nan Kano. Jama'a, musamman mutanen wannan ƙaramar hukuma ta Garin Malam mai albarka, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a wannan gari mai albarka. Wannan ƙaramar hukuma ta Garin Malam, wacce kowa ya sani mutane ne masu mutunci, masu daraja, mutane ne masu aƙida, waɗanda in suka ce suna yi suna yi, in suka ce ba sa yi ba sa yi. Muna so mu gode muku ƙwarai da gaske saboda irin gudunmawoyi da kuka bamu a baya, kuke kuma bamu a yanzu, kuma za ku ci gaba da bamu a wannan lokaci nan gaban sha Allah. Ba zan manta ba, 2023 mun zo wannan gari domin neman yardarku na ku zaɓe mu mu hau kujerar gwamnan jihar Kano da mataimakin gwamnan jihar Kano, da ma kujerun sanatoci da na 'yan majalisar tarayya da na jiha. Kuma alhamdulillahi kun zaɓe mu a wannan lokaci, kun nuna mana halacci. Wannan halacci da kuka yi mana shine abin da ya saka muka shiga muka zauna muka fara yin ayyuka na alheri ta fanni daban-daban. A wannan lokaci ba zan manta ba, mun yi wa al'ummar wannan ƙaramar hukuma alƙawarurruka da dama, kuma muna masu alfahari mu ce mun yi ƙoƙari matuƙa na cika wasu daga cikin alƙawarurruka da kuma fara wasu da kuma ƙudurar niyya za mu yi wasu in Allah ya yarda nan gaba.
Ɗaya daga cikin alkawari da muka yi shi ne a kan gine-gine na tituna da yi muku asibiti babba da kammala titin kilomita 5 5 da sa fitilu. Mun yi muku alkawari za mu ɗauki nauyin mata, musamman wajen haihuwa, za mu ba da haihuwa kyauta a jihar Kano. Ba mu manta da wannan ba. Mun yi alkawarin cewa in Allah ya yarda, ƙananan yara za mu lura da su, za mu dinga ba su magunguna kyauta a jihar Kano in Allah ya yarda. Mun faro da cikin birni da kewaye. Idan Allah ya yarda kuka samu babban asibiti, kamar yadda muka tsaya muka ga wannan ƙaramin asibiti, in Allah ya yarda za mu tabbatar da cewa yaranmu ƙanana mun ɗau nauyin lafiyarsu da ba su magunguna kyauta. Mun yi muku alkawari za mu kai 'ya'yanku makarantu, musamman jami'o'i a ƙasashen duniya. Mun cika wannan alkawari ko ba mu cika muku ba? Mun ɗebi 'ya'yanku mun kai su ƙasashen waje ko ba mu kai su ba? A halin yanzu suna can suna karatu ko ba sa nan? Mun yi muku alkawari in Allah ya ba mu iko, 'yan fansho da suke cikinku za mu tabbatar da cewa mun biya su haƙƙunansu. Mun yi wannan ko ba mu muku ba? Akwai abubuwa da dama waɗanda yanzu ne da Allah ya tabbatar da mu kuma muka zo zama daram-daram a wannan jiha tamu. To muna yi muku alkawari da albishir cewa yanzu ne za ku ga bujurowar ayyuka a ƙaramar hukumar Garun Malam. Lokacin da aka zaɓi gwamna, akwatuna ɗaya ne da ɗan majalisar jiha. An zaɓi gwamna, an zuba mishi ƙuri'u, an zaɓi ɗan majalisa, an zuba mishi ƙuri'u. Amma saboda zalunci irin waɗancan mutanen wanda su dama sun saba satar ƙuri'u, mu ba ɓarayin ƙuri'u ba ne, ko magana da suke yi suka kai mu kotu ta ɗaya, muka je kotu ta biyu, aka ce wai an ɗebi ƙuri'u na boge an zuba. Wannan ƙaryar banza ce. 'Yan jam'iyyar NNPP, 'yan aƙidar Kwankwasiya ba su san satar ƙuri'u ba. Mu da muke da mutane, alhamdulillahi, irinku masu daraja, masu mutunci, masu aƙida, mu ba mu san satar ƙuri'u ba. Wannan shine dalili da ya sa muka je kotun ƙoli, kuma Allah cikin ikonsa ya tabbatar mana da nasara, aka gaya wa duniya cewa ƙuri'un nan da kuka zuba mana ƙuri'u ne ingantattu, ba na boge ba ne. NNPP. Bayan wannan sai suka fito da fitina ta cewa ɗanku, yayanku, ƙananku wanda kuka zaɓa yake wakiltar ku a majalisar jiha, wai shi ma ƙuri'unsa ba daidai ba ne, sai an sake zaɓe. Wannan abin da ya sa muka samu natsuwa, muka samu kwanciyar hankali, Shine mun sani in za a sake zaɓe sau miliyan miliyan, waɗancan mutanen ba su isa su zo wannan gari su ce za su yi wannan taron da muke yi a yau ba, mun sani. Saboda haka babban makasudin zuwa na ɗaya, mai muku godiya saboda irin ƙauna da aka nuna mana da jajircewa da irin addu'o'i da kuka yi mana babu dare ba rana. Waɗannan addu'o'i da nuna jajircewa su ne suka kai mu inda muke a wannan rana. Saboda haka ya zama wajibi a kanmu mu yi tattaki mu zo mu muku godiya gaba ɗayanku. Abu na biyu, kamar yadda na faɗa, waɗancan azzalumai sun ce sai an sake zaɓe. To mun ji mun ɗauka za a sake zaɓe a wasu mazaɓu, a wasu akwatuna. A Garin Malam muna da akwatuna guda bakwai waɗanda za a sake zaɓe in Allah ya yarda ranar 3 ga wata, ran Asabar, za a sake kaɗa ƙuri'u a cikin wannan akwatuna. Wannan dalili ya sa na biyu muka ga ya kamata mu zo mu ƙara tunasar da ku abin da kuka sani cewa Garin Malam fa ta Kwankwasiya ce ta jam'iyyar NNPP. Kuma kamar yadda mataimakin gwamna ya faɗa, ba a garin Yadakwari kawai jajirtattun suke ba. Duk ƙaramar hukumar Garin Malam, duk mutanenta jajirtattu ne, manya ne masu kare mutunci. Yayin da muka shiga Yadakwari, tunani nake yi, wannan gari ranar zaɓe in wasu marasa mutunci suka ce za su shigo ƙaramar hukumar Garin Malam, to su tabbatar da cewa wannan rana sai yadda Allah ya yi. NNPP. Garin Malam ba ƙaramar hukuma ce ta reni ba.
Gaskiya ne.
Ba ƙaramar hukuma ce ta wasan yara ba.
Wannan gaskiya ne, gwamna.
Saboda haka ku tsaya musamman.